القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
Muka bayanin wannan aya da abin da ayan ta kunsa a karatunmu na jiya. Yau kuma Allah ta'ala ya ƙara kamana wata siffa daga cikin siffa ta ainihin munafikai, inda Allah ta'ala yake cewa wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce su ma sun imani. Wa iza khalau ila shayatinihim, idan kuma sun koma wajen ainihin shaidanunsu, ƙalu sai su ce inna ma'akum, lallai mu muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, lallai mu masu izgili ne. Sai Allah ta'ala ya ce Allahu yastahzi'u bihim, lallai Allah yana izgili da su, wa yamudduhum, sannan kuma Allah ta'ala yana da ɗansu, yana ƙarfafa su fi ɗuguyanihim, a cikin ainihin ɓatarsu, ya amahuna, suna cikin ɗimuwa. To anan Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa iza laqul ladina amanu, ma'ana su dai waɗannan munafikai idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani, ai mana iza qabaluhum, idan sun fuskance su, aw jalasu ilaihim, ko kuma sun zauna a wajensu. Mana wanda suka yi imani ɗin nan su ne dai waɗancan mumine da Allah ta'ala siffanta a farkon sura ɗin nan, da yake maganan cewa suna imani da gaibu, suna tsaye da ainihin sallah, suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi, sannan sun imani da abin da aka saukar da shi gare ka da kuma abin da aka saukar da shi gabaninka, sannan kuma suna da yaƙini akan ranar tashi alkiyama, suna da sakankancewa akan ta. To idan sun haɗu da waɗannan muminai ɗin, ƙalu, ai mana ƙalu lil mu'minina, za su haɗu ga ainihin muminai alladhina laquhum, waɗanda suka haɗu da su, sai su ce musu amanna, mun yi imani, aika imani kuma yanda kuka yi imani mu ma haka muka imani, yanda kuka yi ainihin gaibu da ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi da ba da labari akan su, mu ma haka na muka imani, yanda kuke tsaye da sallah haka muke yi, yanda kuke ciyarwa haka muke ciyarwa, sannan mun yi imani da duk abin da aka saukowa manzon Allah da kuma littafan da aka saukar gabaninsa, sannan kuma muna da yaƙini akan tashi alƙiyama. Shine amanna, mun yi imani, aika imani kamar irin imanu, haka suke ce musu. Ma'ana anan wajen azharul imana, za su bayyana musu da imani, wal muwalata da jimuntansu, wal musafata da kuma haɗuwa da su sau guda, gururan min mu'mini, dan su ruɗu mu'mini. Sun faɗa sun yi haka ne, sun bayyana da wannan ne dan su ruɗu mu'minai, wa nifaqan da kuma munafunci, wa musana'atan, kuma sun sana'anta haka ne dan a ce su ma mu'minai ne, ƴan uwa ne su. Duk sun yi haka ne liyashrukuhum, domin su mu'minai su anin tarayya da su fi ma asabu, cikin abin suka samu, min khairin wa magnamin, na alkhairi ko ganima, duk araba komai tare da su. Mana sarba kafa kenan, suna nan suna nan, haka suka koma. Sai ce wa iza khalau ila shayatinihim, idan kuma sun keɓanta zuwa ga ainihin shedanunsu, shine iza khalau ɗin nan, ai idan sarafu, idan sun juya, wa zahabu, suka tafi, wa khalasu ila shayatinihim, suka koma suka keɓanta zuwa ga ainihin shedanunsu. Haka su koma suke. Shine wa iza laqul ladina amanu, sai ce qalu amanna.
Wa iza khalau ila shayatinihim, idan kuma sun koma sun keɓanta zuwa ga ainihin shedanunsu. To wayannan shedanin nasu nan malamai suke saɓani wajen fassara su. Su waye wayannan shedanin? Mujahid yake cewa ai iza khalal munafiquna ila ashabi, idan su munafiqai suka koma suka keɓanta zuwa ga mutanen su kuffar daga cikin kafirai, ko kuma ashabuhum jama'ansu minal munafiqina sauran munafiqai din, wal mushrikin da al mushrikai. Haka shi ya fassara. Sannan shi Ibn Mas'udin ya ce fahmu ru'usuhum fil kufr, su ne jagororin su wajen kafirci. Shi kuma Qatada ya ce ru'usuhum wa qadatuhum fi shar, su ne jagororin su da mutanen su a wajen sharri. Haka suke su. Mana iza khalau ila shayatin, idan suka koma wajen jagororin su na kafirci da sharri da kuma shirka, hakan za su kuma daga ake. To nan an kira jagororin ne da sunan shaidanu, domin yi bayani a can baya cewa muka ce ash-shaydanu shine kullu shay'in, shine kowane abu wanda yake ko duk wanda yake atin kuma mardatu, mana duk mutumin da yake mai barna kuma kangararre shi ake kiran shi ainihin shedan. Shine atin maridin kenan, ana kiran shedan, sawa'un mutum ne ko aljani ne shi ko kuma dabba ne, ana kiran shi da wannan. To sai aka kira waɗannan jagororin nasu da sunan shedanu saboda maɓarnata ne, sun kai matuƙa wajen barna, sannan kuma sun kai matuƙa wajen taurin kai da halakar da mutane. Sai a kira su da wannan suna. Ba wai ana maganin shedan na haƙiƙa ba, Iblis, ba wai ana maganin shedan daga cikin aljannu ba, nan ana maganin shedan ne min jinsi, daga jinsinsu mutane ke, jinsinsu waɗanda suka butulcewa Allah da manzo, jinsinsu waɗanda suka ƙaryata Allah da manzan Allah, su ake magana a nan wajen. Sai a kira su da wannan suna so da sun kai matuƙa wajen barna a bayan ƙasa, sun kai matuƙa wajen ainihin kangara. Sai aka kira shi da iza khalau ila shayatinihim, idan suka koma in sarafu wa zahabu, suka juya suka tafi wajen shidanunsu, sai a kira su da wannan. Haka aka haka ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin Muslim da Turmuzi, Imam Nasa'i da Ibn Majah, ya kirayi cewa alkalbul aswadu shaytan, baƙin kare shaytan ne shi. Sai malamai suka ce la'annahu a'atal kilab wa ashaddu haquban, su wannan baƙin kare din shi mafi kangaran karnuka kuma mafi tsanani wajen aikata mummunan abu, sai aka kira shi an shaytan. Ma'ana dai duk shaytan ana kiran duk mutumin da ya kai matuƙa wajen barna da kangara, ana kiran shedan a cikin mutane, ko kuma ana kiran kowane abu shedan a cikin jinsin shi in ya kai matuƙa wajen kangara da kuma barna, ana kiran shi da ainihin shedan. Kaga shi ma wannan kare din ya kai matuƙa wajen barna da kangara da kuma aikata mummunan abu, sai manzon Allah ya ce alkalbul aswadu shaytan, bakin kare shedan ne shi, ai kira shi wannan. To haka ma a cikin mutane duk mutumin da ya kai matuƙa wajen barna, ya kai matuƙa wajen kangara, shi ɗan ake kiran shi. To su ma waɗannan munafukan nan to suna da jagorori waɗanda sun fi su barna, wanda suke ɗora su akan wannan hanya ta munafunci, hanya ta kafirci. To shine idan sun koma wajensu, shine iza khalu ila shayatin kenan, idan sun koma suka keɓanta da anin shedanunsu, sai su ce musu qalu inna ma'akum, lallai mu muna tare da ku. Za su gaya musu haka ne, inna ma'akum, lallai mu muna tare da ku. Mana inna mu ɗinnan ala misli ma antum alaihi, muna kan kwatankwacin abin da kuke kai, tabi'una lakum, muna bin kar ku gan mun je wajen su, muna tare da ku 100% a cikin duk abin da kuke kai na addini, na ƙaryata manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, na yin shakka akan abin da manzo Allah ya zo da shi, na rashin samun tabbas akan abin da manzo Allah, muna tare da ku.
Kar ku ji wani ba cikin zuciyarku, shine inna ma'akum, muna tare da ku. Sai suka ce innama nahnu mustahzi'un, lalle mu masu izgili ne, izgili kawai muke musu, ba tare da su muke ba. Mun bayyana musu ne a zahiri kawai muna tare da su, mun yi imani kamar irin imanin su, musana'atan, dan kawai zamantakewa, dan kawai su daɗe a cikin zuciyarsu muna tare da su, gururan, don kuma ruɗe su, mun san za su yarda da mu, dama sun ce su wawaye ne su, da haka izgili kawai muke musu, amma hakikatan da ku muke 100%, babu shakka akan wannan. Da suka ce innama nahnu mustahzi'un, lalle mu masu izgili ne, ba wani abin da muke akan abin da muke aikata game da su, izgili ko muke musu. To sai ke cewa malamai suka ce al-istihza din, me izgili din, me ake kira izgili? Suka ce izharul mustahzi lil mustahza'i bihi, shine bayyanarwar mai izgili ga wanda yake wa izgili din, min alqawli wal fi'l, na magana ko aiki, ma yurdihi, abin da zai yarda da shi zahiran a zahiri. Shine izharul mustahzi, bayyanarwar mai izgili, lil mustahza bihi, ga wanda ake wa izgili, min alqawli wal fi'l, ya bayyana mashi da wata magana ko wani aiki, ma yurdihi, abin da zai yarda da shi zahiran a zahiri. Shi kira izgili. Kai ne kake izgili, ka zo wajen da kake wa izgili din, ka bayyana mai da wata magana ko wani aiki, a zahiri zai yarda da kai shi wannan mutumin, to na izgili ake kiran shi. Shi ake kira kuma makar, shi ake kira kaid, shi ake kira kuma sukhriya, duk ma'anarsu ɗaya. An bincin nan ko? Fassaran ki ku riƙe fassaran. Izharul mustahzi, izharul mustahzi lil mustahza'i bihi min al qawli wal fi'l ma yurdihi zahiran, shine bayyanarwar mai izgili ga wanda yake wa izgili din wata magana ko wani aiki wanda zai yarda da shi a zahiri. To shi ne wannan innama nahnu mustahzi'un, lallai mu masu izgili ne. Da haka mun bayyana musu ne a zahiri kawai, muka nuna musu cewa ana tare. Wai za laqul ladina amanu qalu amanna, mun ce mun imani ne dan su yadda da mu, ba gaskiya ba ne. An bin wannan ko mun faɗa haka ne. To shi wani mai izgili din ya bayyanar wanda yake a izgili wata magana ko wani aiki domin ya yarda da shi a zahiri, amma wa huwa bizalika mutawarriduhu musa'atuhu batinan, tare da haka nan kuma yana ɓoye mushi mummunan abu a ɓoye. Su yadda da mu ne a zahiri ko muka ga musu haka. Da haka nan ku masu gidanmu, jagororinmu, mutanenmu, kada ku damu ga abin da ya kai mu wajen su nan. Da haka ba tare muke tare da su ba, muna tare da ku 100%. Mun ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi, ba mu tare da manzon Allah ya zo da shi, mun dai bayyana ne a zahiri kawai muna tare da su, amma kuma duk abin da kuke kullata musu na sharri da makirci da kaidi, mu ma haka ke a cikin zuciyar su yadda da mu mun samu dama mu afka musu. An binci wannan ko? Wancan dai magana ta baya da suka ambata a baya, wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ta'ala ya riga ya gano su, kuma Allah ya gaya manzan Allah ga yanda suke, kuma mu'mini sun san da haka ne. Wannan dai aqida ta su din, bayyanar da abin da ke sabanin abin da yake cikin zuciyarsu, shine da suka ƙara nanata a nan wajen, suka ƙara nanata a nan wajen daga ake. To Allah ta'ala sai ya ce Allahu yastahzi'u bihim.
Allah ta'ala yana maida musu da ainihin makircinsu, yana musu ma izgili. Shine Allahu yastahzi, Allah ta'ala yana izgili da su su ma. Ai ma'ana anna Allah fa'ilun bihim dhalik yawm al-qiyama, su ma ran tashi al-qiyama Allah ta'ala zai aika mata musu irin wannan a ran tashi al-qiyama, kamar yanda a nan duniya Allah ta'ala shi ma musu izgili, ya musu istidraji, ya musu ani imhali, duk wani hukunci da yake kan musulmi aka dora musu. Sai suke ganin cewa kamar an yaɗin cewa su musulmai ne su yanzu, sai daga shi an tsara jininsu, an tsara dukiyarsu, ba a yaƙansu, har ma suna iya auren wasu daga cikin musulmi don ba a san su. In sun mutu an ɗauke su a matsayin musulmi, duk su ɗauka akan wannan duka ake. To shine istihza da Allah ta'ala yake musu a nan duniya, an musu imhali, an musu istidraji, duk wani ijra an gudanar da an wani hukunci musulunci a kansu ba a janye musu ba. Sannan jininsu ba a halatta shi ba, an tsara jininsu, dukiyarsu ba a halatta ba, an tsara dukiyarsu. To shine cewa Allah ta'ala zai aikata musu irin wannan izgilin da suke wa muminai, su ma a nan duniya Allah ta'ala zai musu irin wannan izgili ɗin. Sannan a lahira su ma Allah ta'ala zai aikata da su ran tashi alkiyama su ma. Haka Allah zai musu suma. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi da zai auku ranar tashi alkiyama, yawma yaqul munafiquna wal munafiqat lil ladina amanu zuruna naktabis min nurikum. Ranan da munafiqai maza da munafiqai mata za su ainihin faɗi lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, lillazina amanu zuruna, waɗanda suka yi imani, ku ɗan saurara mana, ku ɗan jira mu, ku ɗan tsammace mu, naktabis min nurikum, mu ɗan ɗosano daga hasken ku. Sun ga mumine na haƙiƙa ɗin nan suna cikin annuri da haske da ni'ima, sai su munafikai ɗin maza da mata su ce ku ɗan saurara mana, ku ɗan jira mu, ku ɗan dakata mana, mu ɗan ɗosano daga hasken ku. Sai a ce musu ƙilar ji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma bayan ku, ku je ku nemi haske. Ba a neman haske a nan, ku je can duniya ku nemi haske. Sai aka ce fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma, sai a buga musu wata irin katanga wanda yake akwai ƙofa a jikinta, wanda ke cikin shi akwai rahama, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, sannan kuma a bayan shi akwai azaba. A buga musu wannan abin duka tsakaninsu da wa'annan mu'mini din. Kaga shi ma wannan nau'i na an izgili. A nan duniya suna gani kamar mu'mini ba su gano halinsu ba, saboda sun ga an gudanar duk wani hukunci na addini a kansu, an tsara jininsu ba a yaƙansu yadda ake an sauran kafirai ɗin, an tsara dukiyarsu ba a kwata a matsayin ganima kamar da ake kwata a wajen sauran kafirai ɗin. Sannan kuma suna mu'amala cikin musulmi, duk wani hukunci an ba su. To sun ɗauka a lahira ma ka tsasi. Shine a wannan lokaci suke cewa muminai ku ɗan dakata mana, ku ɗan saurara mana, mu ɗan ɗosano daga hasken ku. Sai a ce musu ku koma ku samu haske a bayan ku. Sai kuma a buga musu irin katanga tsakaninsu da ainihin muminai, ba su ba ɗaya suke ba duka ake. A ga shi ma wannan kamar izgili ne su ma aka musu, an bayyana musu da abin da yake ba haka ba ne. An dai gudanar da hukunce-hukuncen shari'a a kansu ne a zahiri, amma a baɗini ba a ɗauke su musulmai ba su. A duniya da lahira haka aka musu. An bayyana wannan ko? Haka aka musu duka ake. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa yamudduhum, sannan Allah ta'ala zai tabbatar da su akan abin da suke kai na ni'ima. Allah ta'ala zai tabbatar da su fi ɗuguyani a cikin ɓatansu, ya amahuna suna cikin halin ɗimuwa. Ya ce wa yamudduhum ɗin nan mana yumakkinu lahum, Allah ta'ala zai tabbatar da su. Wa yumli lahum, Allah ta'ala zai musu zinkiri. Wa yaziduhum, Allah ta'ala zai ƙara musu duk abin da suke buƙata na falalan shi, duk zai ba su duka ake.
Shi ma wannan nau'i ne na izgilin da Allah ta'ala yake musu. Wallahu yastahzi'u bihim, Allah ta'ala yana musu izgili wannan anan duniya. Wa yamudduhum, Allah ta'ala zai daɗe su, zai karfafe su, fi tughyanihim, a cikin batan, fi dalalatin, a cikin batan su. Ya amahuna, suna cikin halin ɗimuwa da haira, suna cikin wani duk abin da suke buƙata na ni'ima Allah ta'ala sai ya ba su, ya ba su dukiya, ya ba su duk abin da suke so, sai su ɗauka kamar su suna kan gaskiya, kuma suna kan addini na gaskiya. Shi ne kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala yasabanna alladhina annama numli lahum khairul li anfusihim. Kada waɗanda suke ga mun jirkinta musu su zaci cewa wannan jinkirin da muka musu alkhairi ne ga kawukansu. Sai Allah ta'ala ya ce innama numli lahum liyazdadu ithman, muna musu jinkiri ne kawai don su ƙara zunubi. Wallahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulaƙanci. Wannan jinkirin da aka musu ba a ɗauki mataki a kansu ba, sannan kuma Allah ta'ala ya daɗe su, ya ƙarfafe su da ni'ima. Sai Allah ta'ala yake su kar su ɗauka wannan jinkir da muka musu, wannan ni'imar da muke ba su, kar su ɗauka alkhairin ga kawukansu. A'a, muna jirkinta musu ne don su ƙara zunubi. Dan a lokacin da mutum yake saba Allah, ya kauce hanyar Allah, kuma Allah na zubo mishi ni'ima yanda yake so, to kai ya ɗauka wannan ni'imar da Allah ta'ala yake mishi, yake zubo mishi da ita, alkhairi ne gare shi. Ana dai jirkinta mishi dai ƙara zunubi. Dan in kana cikin ni'ima kuma kana ganin wanda ke ganin shi baya kan gaskiya yana cikin wahala, kana kallon musu sun cikin wahala da talauci, sai ka ɗauka kai ne kai kan addinin gaskiya, su kuma suna kan addinin bata. Za ka ɗauka haka ne. A'a, ba haka bane. Allah ta'ala ya baka wannan ni'imar ne dan ka ƙara zunubi, ka yi amfani da ita dan zunubi. Sannan kuma an maka talala ne. Dama ni'ima kashi biyu ne: akwai ni'matul jaza, sannan kuma akwai ni'matul istidraj. To nasu ni'matul istidraj ne. Dama ne suke cewa duk lokacin da inda za ka gane cewa ni'imar da Allah ta'ala yake maka ta jaza'i ne ko kuma na istidraji ne, ka kalli kanka. Idan kana tsaye akan aikin kirki, irin aikin da Allah yake so, to nan ni'ima da Allah ta'ala ke kwararo maka, duk abin da ka taba ya kuma kuɗi, duk abin da kake nema ka same shi, kuma kana kan hanya Allah, to wannan ni'matul jaza'i ne, ni sakamako ne. To kuma wannan abin ba zai toye abin da Allah ta'ala maka tanaji a ran tashi alkiyama ba. Dama Allah ta'ala kan saka mu'min a nan duniya tare da abin da kuma mai tattali a lahira dina da wannan. Amma idan ka kalla kai ɗin nan kana kan ainihin hanya ce mummuna, kana saba Allah, sai kuma Allah na kwararo maka ni'imar shi, to na istidraji ne, ni'matul istidraj, talala Allah ta'ala yake maka. Akwai ran da Allah ta'ala zai kama ka kuma ya maka haka ne domin ka ƙara zunubi, ka ƙara zunubi don ya ji kama ka. Shine wancan muka karanta ran tashar kiyama da zai auku ga su innan munafikai din. Za a ce musu ku koma baya ku nemo haske a nan duniya kenan, kun bar inda ake samu haske, inda wani samu hasken nan kun gushi, kun wuce wajen da aka ku koma cikin wutar jahannama, nan ne masaukin ku. Ba ku yi imani imani na haƙiƙa ba. Haka nan za a gaya musu. An fahimci wannan ko? Haka haka Allah ta'ala zai basu akai. Sai ce fi duguyanihim, suka ce a duguyan huwa ziyaratu alal qadari wal khuruj an hiyaz al i'tidal fil kasra. A duguyan ɗin nan shine ƙari, az-ziyaratu alal qadari, yin ƙari akan gwargwadon abin da ya kamata, wal khuruj, sannan kuma mutum ya fita an haizil i'tidal, daga tsari na daidaituwa, fil kasra, a cikin yawa. Shine yin ƙari akan wani gwargwado da ya kamata a tsaye a kan shi, kuma ga tsari madaidaici sai ka wuce shi, to nan ana kiran shi at-tughyan. To shine ke magana wa yamuddum, Allah ta'ala zai karfafe su, zai tabbatar da su, zai musu jinkiri tare da ni'imtar da su fi duguyani akan ƙetar iyakan da suke. Dan in an musu ni'ima kuma za su ƙara ƙetar iyaka, su wuce iyaka akan Kafircin da suke da shi a baya, akan shakkan da suke da shi a baya, akan ɗimuwar da suke da ita a baya, akan rashin lafiyan zuciya da suke da shi a baya, za su ƙara wuce iyaka akan wannan. A ɗugan da shi ne mujawazatul haddi, ƙetar ainihin haddi. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Lokacin da ruwa ya wuce iyaka, sai muka ɗauke ku akan jirgin ruwa, fil jariya ke. Kaga ɗagal ma, ruwa ya wuce iyaka, ya zubo da yawa, ya wuce iyaka, sai muka ɗauke ku akan jirgin ruwa don ku tsira. Kaga a ɗaga shine mujawazatul haddi kenan, ya wuce ainihin iyaka duka. An bayyana wannan ko? Da haka ne waɗannan mutane Allah ta'ala ya basu ya muddun fi ɗuguya ne. Allah ta'ala ya ƙarfafe su, ya jirkinta musu don su ƙara wuce iyaka fi kufrihim, a cikin kafircinsu, wa utuwihim, da kuma taurin kansu, wa takabburihim, da kuma girman kansu, su ƙara haka. Kuma gashi Allah ta sai ka musu ni'ima akai, suna doge akan ni'imar tasu, haka za su koma. Sai ce ya amahuna, mana mutahayyiruna dalluna, suna cikin halin ɗimuwa kuma batattu. Ai ma'ana annallaha yubqihim, Allah ta'ala zai wanzar da su dallina, suna batattu, fi duguyanihim, a cikin ƙetar iyakarsu. Sannan mace mutahayyirina, suna cikin halin ɗimuwa, haka za su kuma dukansu. Haka shi ma Allah ta'ala kamar dai sauran ayoyin makaranta a baya, aljaza'u min jinsil amal, haka za su kuma daga ake. To haka a cikin ayan nan suna cewa fa iza khalau ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah kuma na musu izgili. Kaga na Allah ta'ala siffanta kanshi da an al-istihza. Sannan muka ce al-istihza'u shine az-ziyadatu ala qadarin, shine yin ƙari akan wani gwargwado, wal khuruju an haiz al-i'tidal fil kasra, ko kuma mujawazatul hadd, ƙetare an iyaka. Kaga siffa ce wanda yake akwai naƙasu a cikinta, amma Allah sai siffanta kanshi Allahu yastahzi bihim, Allah ta'ala yana izgili da su. Kamar muka duba gani, sai da suka yi izgilin sannan shi ma Allah ta'ala ya yi izgili da su. Mana Allahu yastahzi'u biman yastahzi'u bihi, Allah ta'ala na izgili ga duk wanda yake izgili da shi, aw bi rusuli ko manzanninsa, aw bi shar'ihi ko shari'ar shi, jaza'an wifaqan, sakamako daidai da abin da ya aikata shi wannan mutum. An bayyana wannan ko? Rashin wannan Allahu yastahzi'u bihim, Allah ta'ala na izgili da su. To anan wajen siffanta Allah da wata sifa ya kasu kashi huɗu. Na farko shine ma huwa sifatu kamalin lakin qad yantuju fihi naqsu, ko qad yantuju minhu naqsu. Sifa ce ta cika, sifa ce ta anin kamala, amma kuma ana iya samun wata naƙasa a cikinta. Ana iya samun wata naƙasa a cikinta. Sifatu kamalin ce, walakin qad yantuju minhu naqasun, ana iya samun naƙasa, sifa ta cika ta kamala, amma kuma ana iya samun naƙasa a ciki. To irin wannan sifa ɗin ta kamala, wannan yusafu bihillah, ana siffanta Allah da shi, amma wala yusamma bihi, ba kiran Allah da shi, ba a fitar da suna na Allah a cikin shi. Za a siffanta Allah da shi, amma kuma ba za a mai da shi sunan an Allah ba. Shine kamar siffanta an almutakallim da almuridu. Almutakallim, ana siffanta Allah da almutakallim alal itlaq, ana siffanta Allah da almuridu ala sabili itlaq, ana siffanta da shi, amma ba za a kira Allah da sunan mutakallim ba, ko a kira sunan Allah da sunan almuridu ba, ba sunan Allah bane shi. Dalili kuwa a cikin wannan sifa ta ani almutakallim din, yantiju minha annaqas, Akwai ɗan naƙasa take bayyana a ciki. Shine malamai suke cewa li'annal kalam, don magana, qad yakun bi khairin wa bi sharri. Magana ana iya magana ta alkhairi, ana iya ta mene? Sharri. Ana iya haka tare da su. Wa bi sirqin wa kadhibin wa bi adlin wa zulmin, da ana iya haka. Ana iya magana da alkhairi ko sharri, ana iya magana ta gaskiya ko magana ta ƙarya, ana iya ko magana ta adalci ko magana ta zalunci. Haka nan ne ƙasa take fitowa. Haka magana kuma siffa ce ta kamal, siffa ta cika. Ko a ɗan adam aka ce wannan mai magana ne, ai cikakke ne kenan, siffa ta kamala. Da haka anan za a siffanta Allah da wannan siffa ta kamala, shine Allah na magana. Amma a kira Allah da sunan mutakallim ba za a, dan akwai naƙasu da yake cikin shi. Dan magana ba dukkan ta bane alkhairi, akwai alkhairi, akwai shari, akwai gaskiya, akwai ƙarya, akwai adalci, akwai zalunci a cikin ta. Shi ne suke cewa wannan sifa sifatu kamalin qad yantuju minha an-naqas. To nan yusafu biha Allah, za a siffanta Allah da ita, walakin la yusamma biha, ba za a kira Allah da ita ba. Za ka ga duk a cikin sunayen da aka masu jeranta sunayen Allah, in ka kalla ga babu inda aka kira Allah da suna al-mutakallim, ko a ce Abdul mutakallim ko Abdul muridu. Haka shi ma al-irada, al-murid, akwai irada bi khairin wa bi sharrin, akwai irada bi sirqin wa bi kasbin, akwai irada bi adlin wa bi zulmin, da akwai wannan. Haka shi ma yantuju minha an naqas duka ake. An fahimci wannan ko? To wannan shine sifa ta farko. Sannan na biyu kuma sifatu kamalin alal itlaq. Wannan siffa ce ta cika alal itlaqi, ba wannan ƙasa a cikinta. To nan yusafu biha Allah, ana siffanta Allah da wannan siffa din, wa yusamma bihi, kuma ana ambata shi da ita. Shine kamar sifata an ar-rahmanu, ar-rahimu, al-ghafuru, as-sami'u, al-basir, ar-razzaq. Waɗannan sunaye ne duk siffofin na cika, babu wata na ƙasa da yake cikin su kamar wancan. Amma fahimci wannan ko? To ga a nan wajen ana iya siffanta Allah da su, kuma ana iya kiran Allah da su. Haka man ar-rahman suna Allah ne, ar-rahim suna Allah ne. To a cikin ar-rahman ar-rahim an fitar da siffa ta an ar-rahma. An fahimci wannan ko? Da kuma al-ghafur, shi ma na suna Allah ne shi, an fitar da siffan Allah al-maghfira. As-sami suna Allah ne, an fitar da siffa as-samu. Al-basir suna Allah ne, an fitar da siffa Allah al-basir. An fahimci wannan ko? Kaga anan cikakkiyar suna na kamala ne. Da haka za a siffanta Allah da shi, kuma za a ambace shi da wannan suna ɗin. Nan da ake magana a mutar sunan shi, ba mu ne za mu ƙirƙiro sunan mu sawa Allah ba, a'a. Duk wani suna na Allah tauƙifi ne shi, ba a kiran Allah da wani suna sai sunan da ya ambaci kanshi da shi, ko kuma manzon shi ya ambace shi da shi a cikin hadisi ingantacce. Na muna maganan za a siffanta Allah da shi, sannan kuma za a ambaci Allah da shi da Allah ta'ala ya ambaci kanshi da wannan suna ɗin. Ya kira kanshi Ar-Rahman ko? Ya kira kanshi da suna Ar-Rahim, Al-Ghafur, As-Sami, Al-Basir, Ar-Razzaq, duk wannan suna ɗin siffofin na kamala su. Mana abinda su kunsa na sifa na kamal, to za a fitar da sunan Allah a cikin su kuma. Suna cewa kullu sifatin kamali ala i'laq yukhraj minha ism. Duk wata suna sifa na kamala ala i'laq ana fitar da suna a cikin shi. An bayyana ko? Shi ma wancan kullu sifatul kamal yantuju minha naqasun la yukhruju minha ismun. Duk wani sifa na kamala wanda an naƙasa yana fita a cikinta, ba a fitar da sunan Allah a cikinta. Amma duk wani suna na kamala alal itlaq ana fitar da suna a ciki. An fahimci wannan ko? To shi ma zo da wannan duka ake. To sannan na uku shine sifatu kamalin indal itlaqi Aka ce a la yakunu sifatu kamal inda al-itlaq, baya zantowa siffa ta kamala inda al-itlaqi. La yakunu ko la takunu sifatul kamal inda al-itlaq, in aka itlaqinta ba siffa ta kamala bace, walakin huwa sifatu kamalin inda taqyid. Ba siffa ta kamala bace idan aka itlaqinta, amma kuma siffa ta kamala idan aka yi taqyidi. An banci wannan ko? To daga ciki shine wannan, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Haga istihza siffa ce ba siffa ta kamala bace idan aka ilakinta, amma idan aka mata taqyidi siffa ta kamala. An binci wannan ko? To a nan wajen siffa ba ta kamala ba inda ilaki, to ba a siffanta Allah ta'ala ibtida'an da ita. Muka ce sifatun la takunu sifatul kamal inda al-itlaqi, walakin takunu sifatul kamal inda taqyid. Sifa ba ta zantuwa sifa ta kamala inda al-itlaqi, amma ta kan sifa ta kamala inda taqyidi. To anan la yusafu Allahu biha ibtida'an, ba a siffanta Allah ta ibtida'an farkon farawa, walakin yusuf biha taqyidan, sai dai ana siffanta Allah da ita an bayan an taqyidi. An bin wannan ko? Yanda yake magana kenan annan. Suka ce sifatun la takunu sifatu kamali inda al-itlaqi, walakin takunu sifatul kamali inda taqyidi. Suka ce la yajuzu wasfuhu biha ibtida'an, walakin yajuzu taqyidan. Shine wannan istihza din, irin su makru, irin su sukhriya, irin su kaidu, duk wa'annan siffofi ne in aka yi ilaƙin su ba su ne kamala bane su. Izgili, wannan mai izgili ne shi, wannan mai kaidi ne, wannan mai makirci ne. An fahimci wannan ko? To duk wa'annan aka ilaƙin su hakan nan ba siffa ba ta kamala, na kasu ne, kuma aibi ne ga wanda aka siffanta shi ga wannan suna ɗin. To irin wa'annan siffofi ba a siffanta Allah da su ibtida'an, sai dai ana siffanta Allah da su muqayyadan in aka yi ta'idin su. To anan da yace Allahu yastahzi'u bihim, Allah ta'ala na izgili da su. Kaga nan an siffanta Allah ne da istihza taqayyidan ba ibtida'an ba. Dan sai in ko wai za laqul ladina amanu wai za khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Su suka fara kenan go, sai ma su Allahu yastahzi'u bihim, kaga sai ya zo muqayyadan ba ibtida'an ba tukunna ake, sai da suka yi sanda shi ma Allah ta'ala ya maida musu da nashi, sai shi ma ya zo da wannan. An bayyana wannan ko? Za ka tara duk inda waɗannan sifofi suke, za ga ba a siffanta Allah da su ibtida'an ba, sai dai an siffanta shi ne taqayyidan, sai da suka yi sannan Allah shi ma maida. Sabanin irin as-sami'u al-basir, ana siffanta Allah da su ibtida'an ne kawai su. An fahimci wannan ko? Haka mai da Allah ta'ala ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Yukhadi'una Allah sai ce huwa khadi'uhum. Haka an siffanta Allah ta'ala da al-khida amma muqayyadan, sai da suka yi sannan shi ma ya maida, an yi taqyid tukuna, ba itlaqan ba, ba kuma ibtida'an ba. An bin wannan ko? Haka ma sifata an yi al-makaru wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, wa makaru wa makara Allah, sai da suka yi sannan Allah shi ma maida, aga muqayyadan shi ma kan ba ibtida'an ba. Haka ma al-kaidu, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, sai da suka yi sannan shi ma Allah ta'ala yi.
Shi ma wannan inna ma nahnu mustahzi'una, Allahu yastahzi'u, sai da suka yi sannan shi ma Allah ta'ala ya maida. Haka muqayyadan kenan ake. An bincin nan haka ma wajen sukhriya, fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum, fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Haka sai da suka yi sannan shi ma Allah ta'ala shi ma ya maida martani. Haka taqyidan ne aka kawo wannan, ba ibtida'an ba, ba kuma ilaqan ba. Dan siffa ce an aka ilaƙin ta aibi ne, amma takan zo siffa ta kamala in muƙayyad ne shi. To duk wa'annan sifofi da muka ambata ana siffanta Allah da su muƙayyadan. An ban janna ko? Ana siffanta Allah da su muƙayyadan a taqyidin su haka ne. An gane taqyidin ko? Haka suke duka ake. To amma a cikin su kuma ba a fitar da suna Allah a ciki. Ba za ka ce inna Allah makirun ba, ko inna Allah khadi'un, ko mustahzi'un, ko sakhirun, ba za ka ce haka nan. In haka nan kuskure mai girman gaske, ka siffanta Allah da na ƙasa. Sai dai kana ita inna Allah makirun biman yamkur bihi, inna Allah mustahzi'un liman yastahzi'u bihi, inna Allah ka'idun liman yakidu bihi. Kana faɗin wannan daga ake, sai ka kawo ƙaidi tukunna ake. Amma haka ne ibtida'an a wannan kuskure ka ce inna Allah makirun, inna Allah khadi'un, wannan kuskure ne, babban kuskure daga ake. Ka siffanta Allah da na ƙasa. In ka sani yakan iya fitar da kai daga musulunci. An fahimci wannan ko? Haka ke aukuwa daga aka. Shine aka siffanta Allah da shi a nan wajen shi ma alal taqyid ne ko? Dan sifan nan na ƙasa alal laqi, amma sifar ta anin kamala alal taqyidi, inda taqyidi kenan. Idan aka yi taqyidin su sifan na kamala, amma aka laqi sifan na aibi. An fahimci wannan ko? Hakan ne yake zuwa duka ake. Kamar kai ne yanzu, kamar zagi. Zagi siffa ce ta aibi. Duk mutumin da aka siffanta shi da mai zagi, aibi. Amma idan aka zage ka sai ka mai da martani, ba aibi ba ne shi, in ba za ka iya haƙura ba. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Amma ka haƙura da shi kenan. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, manzo Allah na cewa al-mustabbani ma qala fa alal bari minhuma ma lam ya'tadil mazlum. Masu zagi su biyu, duk zunubin ya kuma zuwa ga wanda fara zagi din. Matsar wanda aka zaga wajen ramuwa bai ta'addanci ba, bai wuce iyaka ba. Ya ce maka uwaka, kai ma suka ce uwa shi. Kai naka zagin kamala ne, nashi kuma aibi ne. Kai kai zagi ne muƙayyadan, shi kuma nashi ita da ilaƙan da ka akai aibi ne wannan abu. Inda naka zanto aibi sai kai ta'addanci, ya ce uwa ka, suka ce uwa ka ubanka, ka wuce iyaka, to dukkan nan kun yi aibi misali kina ake. Amma da za ka yi haƙuri, huwal aula, shi ya fi alkhairi duka ake. An binci wannan? Kamar ka ɗauki makami ka tunkari musulmi, ai wannan aibi ne. Amma in ya ɗauka tunkare ka fa, ka kare kanka, naka kariya ɗin kamala ne, nashi kuma aibi ne. Yana cewa ar-rajulu, ya Rasulullah, ar-rajulu yuridu an ya'khudha mali. Ya Rasulullah, mutum ne na buƙatar an shi dukiya na, sai maza ce la tuɗi, kakka bashi. Fa in qatalani, idan yaƙi ni fa, ce qatilu, kai maka yaƙe shi. Fa in qatalani, in ya kashe ni ba, ya ce anta shahidun ko anta fil janna. Fa in qataltu, in na kashe shi fa, huwa fin nar, yana wuta, ko huwa hajarun, banza ne shi. Kaga a nan shi yaƙan da yayi aibi ne, kai kuma mai martani fa kamala ne. Dan za ka zo kare kanka a wannan lokaci. To shi ma sun yi izgili sai aka rama, ramuwa misali ke. Kaga ummu ayan nan, waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Duk mummuna abin da aka maka, ibtida'an ka fara aibi ne, amma idan an maka mai da martani daidai da aka maka, wannan kamala ce, babu laifi duka. Sai dai in wajen ramuwa akwai aibi, ko ya saba ainihin shari'a wajen ramuwa ɗin, to ne suka bar shi, wannan ba za ka yi shi. To haka nan ma wajen siffa ta ainihin almuntaqim, Almuntaqim za a ɗauke ta da ma'anar almustahzi'u ne da almakru da alkaidu da suhuriya ko yaki suna da hukunci irin wani almuntaqim din. To nan malamai suka kashi. Akwai daga cikin malamai wanda suka ce ba a siffanta Allah da lafazin almuntaqim ala sabil ifrad. Ka ce Allahu almuntaqim ifradi kawai haka. Suka ce innama yusufu bihi iktiranan, idan an gwama shi bil afuwi, zaka ce al'afu almuntaqim, suka ce ya halatta. Amma almuntaqim kawai, inna Allah al'afu almuntaqim, suka ce ya halatta hakan, ba ka kawo shi al-ifradi ba, ka shi da ani al'afu da kuma almuntaqim. Suka ce siffan almuntaqim ala sabil itlaq shi kadai kawai haka ba siffa bace ta ainihin yau, dole sai an gwama ta da ani al'afu, al'afu almuntaqim, sai an gwama da shi haka. Daidai yake da siffa ta ani almuzillu da kuma ani addaru, su ma ba a siffanta Allah bil ifrad su kadai haka. Inna Allah almuzillu, kace Allah mai kaskantarwa ne. Inna Allah addaru, lalle Allah mai cutarwa ne shi, ba a siffanta Allah haka, sai an gwama su da muƙabilin su. Za a ce almu'izzu almuzillu, annafi'u addaru, kishin shi misali kenan ko da maɗaiɗaiku su haka nan ba sifa ba ne ta ainihin yabo ko ɗaya duka ake. Malamai suna kira waɗannan sunaye a ce al'afu almuntaqim, almu'izzu almuzillu, annafi'u addaru, suna kiransu al'asma'u almusdawjatu, al'asma'u almusdawjatu ha suke kiransu, wanda aka cuɗanya su da lafza guda biyu, al'afu almuntaqim, almu'izzu almuzillu, annafi'u ad-dar, shine al'asma'u almusdawja. Wannan kashin farko kenan malamai. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan suna na almuntaqimu ba a siffanta Allah da shi ala wajhil itlaqi walau maqrunan bi muqabili, ko da an gwama shi da muqabil ɗinsa. Me muqabil ɗin shi? Al'afu al-muntaqim, al-mu'izzu al-muzil, an-nafi'u ad-dar, ko da an gwama shi da wannan ba a siffanta Allah da su. Domin dalili kuwa al-aslu bai zo ba ko kaɗan yana daga cikin Allah al-muntaqim. Suka ce ba sifan Allah ba ne shi, ba siffa ban ta anin kamala lizatiya, zatin kanta takan zato kamala ne, amma muƙayyada, muƙayyada kuma biman yastahiqul intiqa, sai an taqidinta ba da muƙabilinta ba, ga wanda ya cancanci a mishi wannan intiqami din, sai an gwama su tukunna. Su wanda suna gani idan aka gwama ta da muƙabilinta ya halatta a siffanta Allah da shi ba ifrarin da kawai ba. An ga fahimci wannan ko? Al'afu al-muntaqim, annafi ad-dar, al-mu'izz al-muzil, muqabilin ta kenan ko? To su suna ganin cewa ko da an gwama su da an muqabilin su ba za a siffanta Allah ta'ala da al-muntaqim ba, don ba a samu ba an siffanta Allah nassin Qur'ani ko hadisi da sunan al-muntaqim hakan nan kawai da muqabilin. Sai dai takan zo siffa ta anin kamal amma muqayyada biman yastahiqu al-intiqam, an taqidinta, an kawo wanda ya cancanta a mushi anin intiqami din, da kamar da yake cewa inna minal mujrimina muntaqimuna. Kaga na an gwama da wa za a intiqamu mujrimai, kaga an gwama misali kenan kai, an yi taqidi misali kenan kai. Wallahu azizun zuntiqam. An binci wannan ko? An zo da gwami haka ne muƙayyada. Suka ce wannan shine siffa ta ainihin kamala, amma wancan an gwama da muƙabilinta babu wanda ya cancanci a mishi intiqami din, ba a samana siffanta Allah da wannan. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya andarin jihar akan wannan. An fahimci wannan ko? Sannan sai na huɗu shine sifatun Wanda ke tadammana naqasu ala sabil itlaq da'iman, siffa ce wacce ta ƙunshi tawaya idan aka ilaƙinta, kuma har abada haka take. To irin wannan ba a siffanta Allah da shi. Wannan ɗin ba a siffanta Allah da shi ko ɗaya ma duka ake. Shine kamar al'ajis, ad-da'ifu, irin wa'annan abubuwa duka da irin su al'awar, duk ba a siffanta Allah da su. Kamar irin su al-khiyana, an fahimci wannan ko? Dukka ba a siffanta Allah da su. Ba mu ɗauke daga cikinsu mai bayani ake, mu ɗauke siffan khiyana. Mun ce siffa ce mutadammina lin naqs alal itla'i da'iman. Muka ce al'ajzu, ma ce Allah ta'ala al'ajiz ne shi, ko ad-da'if, ko al-kha'in, khiyana ke. Muka ɗauki khiyana ɗin a nan, na kira khiyana. Siffa ta khiyana siffa ce ta naqas mutlaqan aka take, ba yabo a cikinta. Da suna cewa al-khiyana ita ce al-khadi'atu fi mawdi'il i'timan, yaudarar mutane da ya amince maka. Mutum ya amince maka ka yaudare shi, shi ake kira khiyana. Tana da bambanci da ani al-khadi'a. Ita kuma al-khadi'a laysat fi mawdi'il i'timan, ba wai tana aukuwa a inda aka amince maka ba ne shi. Khiyana haka take ita. Daka ita khiyana siffa ce ta naƙasu da'iman, daka nan ba a siffanta Allah da ita ko ɗaya ma duka ake. Daka in ka siffanta Allah ta'ala da kha'inci, in ka sani zaka iya yarda ka musulunci. Bisa Allah ta'ala ko da yamu labari a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl fa amkana minhum. Sai ce fa in yuridu khiyanataka, ya Rasulullah, idan sun nufi su ha'ince ka bayan ka amince musu, sai ce faqad khanu Allah min qabl, sun ha'inci Allah kafin naka. Sai ya ce mene? Fa amkana minhum. Allah ta'ala sai kama su. Allah ta'ala ce fa khanahum, ba bai ce fa khanahum ba, bai faɗa kana ba, kai faɗa ka sai fa amkana minhum. Amma wancan yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, kaga Allah sai kawo wannan ko? Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl fa amkana minhum. Bai ce fa khanahum ba, bai ce fa khanahum ba, bai faɗa kan ba. An mace maganan ko? Sai faɗa kan domin sifar ta na ƙasa. Sai bai ce shi ma ya ha'ince su ba. Allah baya haka ne. In ya amince maka ba kuma magana ha'inta. In ya da kai shi ce na an gama. Da mun ce alkhiyana shine khadi'atun fi mawdil i'timan, inda aka amince maka kai yaudara, shine wannan. Shi zama hadisin manzo Allah ingantacce a cikin Muslim yana ta wala takhun man khanak, wanda ka amince mishi sai ya ha'ince ka, to kai ma in ya amince maka ka ha'ince shi, kaka hakan dan sifar ta aibi, kaka rama dan aibi ce lakan a nan duka ake. Yasa a nan wajen sai Allah ta'ala ce fa khanahum, sai ce fa amkana minhum. Abinda Allah ta'ala ya faɗa kenan, wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl fa amkana minhum, bai ce fa khanahum ba. Allah ta'ala bai faɗa hakan nan ba duka ake. An fahimci wannan ko? To sai zo da wannan, zaka sifa ta ainihin aibi gaba ki ɗayanta duka ake. Shi ba aiban ba sifanta Allah ta'ala bai sifanta Allah da shi ba. Amma khadi'a ita ka ce al-khadi'atu takunu fi mawdin laysa fi itiman, ana yin ta ne a wuri ba wurin amincewa ba, ba amince maka ba sai kai a wajen. Shine kuma da Allah ta'ala kita yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. A ga wannan sifa ce ta kamala amma muqayyada ita ma ko alal itlaqi na kasu ce, amma kamala ce in akwai taqidi. An bai bambancin ko? In akwai taqidi ta kamala ce duka ake. Amma shi wannan khiyana ko ɗaya siffa ta na ƙasa laƙan ita, ba maganan wani alkhairi a cikinta. Isa manzo Allah yake magana khadiya din a cikin hadisi ingantacce, shi ma alharbu khud'atun, khud'a aka kira shi, ba ce khiyana ba, khud'a ake magana. Dan tsakanin da kuma na yaki, tsakanin musulmi da kafir ana yaki, ba magana aminci, baka amince ba amince maka ba.
Shi ne kuma zuwa cikin hadisi, ga sahun musulmi ga sahun kafirai. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fito yake cewa hal min mubaris, akwai wanda za a yi mubaraza tare da shi a cikin kafirai? Sai wani jibjejen katon kafiri ga tsawo ga ƙiba ya fito, ya fi Sayyidina Ali tsawo ga ƙiba, ya fi shi kauri. Sai na ga wannan an haɗa jiki da wannan ba su yi gaskiya. An ce alharbu khud'atun. Sai ya ce mishi ni ba na fito mubaraza da mutum biyu ba ne. Shi a wajen shi yana ga mutum ai ya ninka shi sau biyu. Shi mutumin sai ɗauka wani ya biyo shi ne, sai ya juya yana kallon baya, sai je sare shi kenan. Aga an gama misali kenan. Aga ba aminci a wajen ko sai je sare shi, an gama yaƙi a wannan lokaci duka. Alharbu khud'a, amma khiyana bai halatta ba. Wannan kuma duka misali kenan ake. An fahimci wannan ko? Duk lokaci ya riga ya nisa, ana tunan lokaci ya riga ya a guje. Ayan nan tana mana bayani akan cewa munafiki kaskantacce ne shi ta kowace irin fuska, kuma ha'inci ne shi. Inda za mu gane haka ɗin, wa iza laqul ladina amanu qalu amanna, za su ɗauna magana. Me yake cewa iza laqul ladina amanu qalu amanna? Me yasa? Khawfan minal mu'minina, suna jin tsoron mu'mini. Kaga akwai kaskanci, har kana bayan da abin da ba shi zuciyarka din kana tsoron mutumin. An bayyana wannan, suna da wannan shi ma. Sai ce wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, suma khawfan minhum. Haka duk kaskanci fuska guda biyu duka ake. Haka duk munafiki zaka ji shi makaskanci ne shi, babu alkhairi tare da shi. Sannan kuma Allah ta'ala na jinkiri ga ani azalimi ko ma wani iri ne, hatta yastamir fi duguyani, har ya doge ci gaba a cikin batashi. Ana musu jinkiri ne don su ƙara ɓacewa istidraja, don Allah ya tsananta musu ainihin azaba, kamar yadda muka bayani a baya. An fahimci wannan ko? To wannan dai abin da kaɗan daga cikin abin da ayan ta kusa kenan, da kuma abin da ke muhimmanci wannan bayani na ainihin al-istiza da aka ce Allah ta'ala na yi tare da su. Kaga a nan sifata ainihin al-istiza siffa ce alal ila'i, ba ta kamala ba ce, amma sifata ainihin kamala muqayyadan, daga ana sifata Allah ta'ala muqayyad, la alal ibtida, la alal lako, irin su kaidu, irin su makaru, irin su sukhriya, duk wannan abubuwan da muka ambata, kuma ba kawo ayoyi da suke nuni akan wannan abin duka. An fahimci wannan ko? Sai mu tsaya nan kenan insha Allah, zuwa gobe sai mu dora akan in Allah ya so ya yarda. Sai mu tsaya nan, tambayoyi kuma sai a dan hakura ko zuwa gobe sai mu dora akai tambayoyi Allah ya so ya yarda. Saboda abin da ayan ta kunsa, samu kaɗan dakatar da tambayoyin don mu karanta abin da ta kunsa ko na ƙara fahimta a kai duka. Haka subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.